Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Jamilun Jidda, inda babu shakka a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da wannan sabon sharshi na cikin shirin Jamilun Jidda, inda za ku ji yadda Furo, wato mahaifin Jidda, ya ɗauko wa mahaifin Jamilu jami'an 'yan sanda waɗanda bai san su ba, babu alfarma a tsakaninsu, inda a yayin da wancan karan, idan ba ku manta ba, inda wato mahaifin Jidda ya ɗauko mai jami'an tsaro, wato 'yan sanda, to babu shakka dai wancan karan mahaifin Jamilu ya tsallake sabida shi ma yana da manya a cikin ƙasar. To amma a yanzu haka inda mahaifin Jidda ya kere mahaifin Jamilu shine a yanzu za ku ji yadda ya samu jami'an tsaro masu aiki a farin kaya ya sa suka ƙwamushe mai wato malam. Babu shakka dai wannan ƙwamushe malam da aka yi ya yi matuƙar ɗagawa kowa hankali, inda a yanzu haka halin da ake ciki ba a san inda malam yake ba. Wannan yana ɗaya daga cikin aikin wato Profesa, wato mahaifin Jidda, inda a yanzu haka dai Jidda tana cikin wani hali sabida Jidda tana ganin darajar malam da kima, sabida bai taɓa ɗaga yatsa ya ce mata wani abu ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa take matuƙar ganin mutuncinsa, kuma shi ma dai yana martaba ta malam. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shi ne wannan zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a cikin wannan ƙayataccen shiri na mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. A yanzu haka dai wato mahaifin Jidda ya ɗauko wa mahaifin Jamilu 'yan sanda masu aiki a cikin farin kaya, inda suka tafi da shi suka je suka killace shi a wani gurin inda ba a san suwaye ba. Hasali ma a yanzu abubuwan da ake ta tattaunawa a cikin gari, ana ganin cewa ai yanzu malam ya ɓata, ko kuma dai 'yan kidnapping sun yi kidnapping ɗin malam, sakamakon cewa babu inda ba a je ba neman malam amma kuma ba a same shi ba. Shi kuwa mahaifin Jidda ya yi shiru yana ganin ikon Allah. A nan mahaifin Jidda ya fara ƙafafa da isa, ganin cewa a yanzu shi ma ya isa akan abubuwan da aka yi mai, inda an ci mutuncinsa a wancan karan da ya sa aka kama wato mahaifin Jamilu, aka nuna mai shi ba kowan kowa ba ne sabida abin da aka yi masa. To amma a yanzu makamin ya dawo hannunsa, inda ya sa mutane da dama suka ɓatar da malam, aka kasa gane inda malam yake a ciki, shin yana police station ko kuma dai yana prison, ko kuma dai an sa shi a wani gidan, ko kuma dai masu garkuwa da mutane ne suka kama shi. To amma abin ya ci tura. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, daga wannan tasha taku ta Duniyar Labarai kuke jin wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Jamilun Jidda daga masana'antar Kannywood a cikin haka a yanzu. To kada ku sha'afa, kada ku manta, idan ya kasance shi ne zuwan ku wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahoto.